Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Wato daga Ghana kuma kuna saurara kan Soyayya FM wanda kuke cikin Accra Ashaiman. Kuna saurara wannan shirin kuma affiliate wato network daga Ghana kenan. Za mu have a very educative discussion, tattaunawa wanda yake zai yi interesting, revealing. Bawan Allah da ke tare da mu kuma malami ne cikin field ɗin nan, ya gagara, ya san field ɗin, ya san abin da ya kamata ya faɗi, ya san abin da zai zo faɗi kuma on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku access resources, ku yi amfani da kuma content mu, shirye-shirye mu. Ku gear up yanzu nan, ku samu ruwa mai sanyi. Za mu soma yanzu nan, yanzu nan Qibla FM. Let's go, let's go. Awesome, duk inda kuke sauraron mu, muna muku welcome. Kuna saurara live on Qibla FM. Daga Ghana kuma Soyayya FM suna kawo muku wannan shiri na affiliate network. Bawan Allah da zai join ma wannan lokaci sunan shi Sheikh Abdullah Shaban. Mutumin ne da yake malami ne kuma da yake kuma na malami marigayi mai suna Sheikh wato Ahmad Sha'ban, babban malami cikin Tijaniya ƙasar Ghana, dan shi kenan. Za mu zo mu tattaunawa kan zancen mukaddam, mukaddam a cikin Tijaniya. Wannan maganan nan kana jin ka ji an ce mukaddami, mukaddami, kamar wani abu ne mai sauƙi, abin ya yi easy. Amma su wane ne mukaddaman nan? Su wane ne? Waye cancance kuma ya zama mukaddami cikin wannan sha'anin Tijaniyan nan? Bawan Allah ga zai faffasa kwai ya muna magana yadda ya kamata. Za mu je straight away daga Ghana mu mishi sallama na musulunci. In ya amsa sallama nan, za mu ci gaba da wannan discussion. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Abdullah Sha'ban.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah. Mun ji sallaman, wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun ji sallaman shi. Eh, sallama ya shigo daidai. Ina ce Sheikh yana ƙoƙari ya make sure kaman komi ya connect mishi yadda ya kamata. Shi yasa waɗanda kuke tare da mu, ku bear with us on Qibla FM. Mu muna jin shi yana fitowa yadda ya kamata. Kuma technicians kun gansu suna ƙoƙari ta ɓangaren Sheikh su make sure kaman komi ya shigo mishi daidai yadda ya kamata. Shi yasa ku bear with us. Za mu soma discussion nan in a moment. Shi yasa Sheikh Abdullah Shaban shi kenan, yana wani shirye-shirye ne. Ina ce muna ji wani feedback ta bayan nan, su magance wannan feedback nan sannan mu ci gaba. Shi yasa technicians, ina ce yanzu ya saya, feedback ya saya yanzu. Sheikh, ina fata kana ji mu loud and clear.
Yes, I'm listening to you, Mr. Fuad, clear.
Awesome. Sheikh, mukaddam, mukaddam ko mukaddams, plural, singular. Sha'anin Tijaniya ana jin wannan kalmomin ga, to gaskiya da daman mu ba mu sani ba menene mukaddamin nan, su wane ne gaba, sannan mu zo mu gane. In muka fahimce mukaddam da mun gane wato character su, qualities da ya kamata suna possess, da kuma abin da zai bara gan kaman wannan original mukaddami ne ko ko a China made ne, she mu gane. Shi yasa ni zan ja baya the next 30 minutes. Sheikh, ka fafasa mu da kwai on Qibla FM da kuma affiliate network Soyayya FM. Kai mu da bayani menene mukaddam cikin sha'anin Tijaniya, mukaddam ko mukaddam.
To, a'udhu billahi.
Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. To, waɗanda kuke sauraron mu kan Qibla FM da kuma waɗanda kuke sauraron mu kan Soyayya FM, muna matukan gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama mun ka samu wannan lokaci don mu amfanar da jama'a.
Alhamdulillah, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. To, in za mu yi zancen mukaddami cikin tarikar Tijaniya, mukaddamai suke da jama'an tarikar Tijaniya. Networking
na. Ana jin ka loud and clear, Sheikh. Ana jin ka inda ya kamata, babu wani matsala a ɓangare mu here at Qibla FM. Na'am. Sheikh na ƙoƙari shi da technician su gyara wani matsala ta ɓangaren su, sannan ya ci gaba. Shi yasa any moment in suka magance abin, za a soma faffasa kwai, za a ji bayani, za a ji karatu. Shi yasa suna ƙoƙari su magance wannan matsalar nan. Na'am, Na'am, Sheikh, bismillah.
bismillah. Mr. Fuad. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. To, mukaddami cikin tarikar Tijjaniya. Ya kamata mu define wane ne mukaddami, tukunna mu yi bayani abin da ake nufi da mukaddami. Mukaddami wanda anka gabatar da shi kenan kan ya jagoranci jama'a. Sai sa idan waɗannan jama'a suna yin komai ya je daidai, to ya fito ga mukaddamin. Idan waɗannan jama'a suna karkacewa, to ya fito ga mukaddamin. Sai sa waliyan Allah waɗanda suke gagga cikin tarikar Tijaniya sun san lalle jahili bai zama mukaddami. Wanda bai da ilimin shari'a ba zai iya zama mukaddamin kirki ba. Wanda bai samu ilimin furu'a da kyau ba, ya gane hukuncin da Allah ya shirya cikin Ƙur'ani, ba zai iya zama mukaddamin kirki ba. Saboda tarikar Tijaniya ba ta bar shari'a baya ba. Tarikar Tijaniya na tafiya ne da shari'a. Abinda Allah ya ce, shi ake yi cikin tarikar Tijaniya. Wanda ka gani ana yin da ba abin da Allah ya faɗi ba, wannan mutane sun ka kago aka zo aka sa cikin tarikar Tijaniya. Saboda weakness mukaddaman, sai ka samu a kawo abin da ba shi cikin Tijaniya, sai ka ga yana kawo batanci cikin Tijaniya. Sa in an yi zancen mukaddamanci, yana da mafi muhimmanci ƙwarai, don da wannan mukaddamanci muridi zai samu yardan Allah, in dai ka dace da shugaba na kirki. Amma idan ba ka dace da wannan mukaddami na kirki ba, to shi ma ke kawowa idan mutum ya yi usulu, ya doko abin da ba shi cikin Tijaniya, yana zuba ma Tijaniya dauda.
Sai sa kamin a baka wuridi na tarikar Tijaniya, wanda zai baka wuridin Tijaniya da kansa ya kamata ya zamanto wanda yake mukaddami, wanda ke da izini wurin shehunsa, wanda ya yi ilimi wurin shehunsa na shari'a, kuma yana kiran bayin Allah zuwa ga wannan ilimi kuma a gane shari'a. Isa Sheikh Ibrahim da kansa ya ce, watlub murabbiyan habiran nasi'an kamila irfani imaman saliha. Wai ka nemi wanda zai ma renuwa cikin sha'anin Allah, wanda yake habiran masani, kamila irfani, wanda yake da cikakken sanin Allah, to kuma imaman shugaba, kuma salihan wanda yake mai gyara, ko ka ce wanda yake managarci, wanda bai zamanto mai ba'at ba. Kaji Shehu Ibrahim ya ce salihan, wanda yake mai wato managarci, wato qualified leader kenan. Ya sami Fuad.
Na'am, Sheikh.
In ana zancen wato mukaddamanci cikin tarikar Tijaniya, to shi nake bayyana makan ga in wannan na da kyau, to mabiya kuma sai kaga su ma su yi abin da ke da kyau. To sai sa ababen da ke gudana ana zuwa da batun hakika, a yi abin da ba dace ba, kuma a yi abin da bai dace da shari'a ba, duka ya fito ga mukaddamanci ne. Mukaddami shi ke kawo wannan barna. Sai sa Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Idan wato zancen mukaddamancin ga in an same ta daidai, wallahi an samu tarikar Tijaniya ya dace da sunna kuma ya dace da shari'a. Ko da yake mukaddamai yanzu wasunsu na nan suna aiki daidai, wasu kuma na nan suna cikin barna alwa yau ba su kare ba. Amma muna cikin yaƙin su insha Allah.
Na'am.
Domin in mai shi bai bari ba, mun tona mai asiri. Eh, in mai shi bai bari ba, mun tona mai asirinsa. Domin yanda al'amari yake yanzu, idan mutum ya yi ƙoƙari ya gano kamar lalle haka ake so da mutum cikin tarika Tijaniya, wallahi ba zai yi abin da zai shiga cikin laifin Allah ba.
Kibla FM, Kibla FM.
Na repeat, Tijaniya bai bar shari'a ba. Tijaniya na saye kan shari'a yau, yana saye kan shari'a gobe. Sai sa abin da duka za ga a ce bai dace da shari'a cikin Tijaniya ba, mutane sun ka shigo da shi wa'anda suke like of correct mukaddami. Sai sa mukaddamanci cikin tarika Tijaniya is very very important. Kaga mu, wallahi muna wuridin tarika, hayyan tarika sun ce mu, wato sun ce kamar ko mu mun zama munkiran faida ne. Kuma ba haka al'amari yake ba.
Muna gudun ne kar mu zo mu taka shari'a, balle mu shiga cikin laifin Allah. Sai sa, Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Ka gane kamar in ka ji ababe da yawa na gudana cikin tarikar Tijjaniya, ciwon duka ne mukaddamai waɗanda suke ba su kan daidai suke su mana wannan barna cikin tarikar Tijjaniya. Kaga idan mutum ka yi barna jiya, in yau ka komo ka zo kana ce bai da kyau, shekaru wasu su ce ma kama ai jiya ke ma ka yi barnan wani.
Na'am.
Abin da ke kawo mana damuwa kenan. Sa in ke leader ne, ba za a gane kamar you are leader for today and you are leader for tomorrow. Sai sa ana koyi ne da ke. Leadership ba wasa ba ne. A ce wai mutum leader ne, yadda Allah ya ce ma Annabi Muhammad wai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ba da Allah ya ce ba wai hakika ya kasance ma ku mu'minai wato wurin koyi da Annabi Muhammad, koyi mai kyau, koyi mai kyau, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa uswatu hasana, koyi mai kyau. Ka gani ko? Yankan mumini duka ya kasance yana da abin koyi ga Annabi, saboda Annabi kara Annabi Muhammad da kansa Allah ya justify, ya nuna mana Annabi na da tabi'a mai kyau. Allah na yaban Annabi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ka gani, Allah ya nuna Annabi na da daukakken tabi'a. Annabi, features and characters na Annabi Muhammad is 100% perfect. Sai sa wanda duka zai yi koyi da sunnonin manzon Allah duka, wallahi sai ka gani yana bin yanda addini ke buƙata da shi.
Na'am.
Ka gani ko? Sai sa tarika Tijaniya is missing. Wannan abu ya miss cikin tarika Tijaniya. A gani to, abin da ya sa mutum ya yi barna jiya, yau ya zo ya ce kamar a'a, ba abin ba haka yake ba. Ka gani, sai sa followers ka sun samu question su tambaye ka, "You were practicing this before, why are you condemning it today?" A gani ko, Mr. Fuad?
Na fahimce ka.
Sai sa problem mu kenan, most of our mukaddaman mu an tun fara ana kai mabiya inda bai dace ba.
Na'am.
Sai sa in sun shiga, za a komo da su bayan, sai ya koma aiki.
Na'am.
That is our problem.
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar.
Mr. Fuad, ka fahimce ni da kyau ko?
Da kyau, Sheikh Abdullah Shaban. In ka land, akwai ka make Ina son shigo cikin magana kamar ina jira ka land.
Wallahi, wallahi.
Na'am.
Sai sa in muna zancen mukaddami, mukaddami babban abu ne.
Babu ne.
That is our main point. Abinda ke kawo barna kenan. In ka ji wai an ce wai batun marufa, batun hakika ya zo kaza mai da menene, it's all lack of leadership. Mukaddamincin nan shi aka lost. Abin kenan. Amma dai za a bi yanda Shehu Tijani yake, yanda Shehu Tijani ya kasance, kasan Shehu Tijani bai rawa, Shehu Tijani bai ajiye mutane ya bari ana bugun kalangu ana rawa gabansa. Kasan Shehu Tijani bai yi ba. Kuma kowanne dan Tijani ya duka ya san haka. To why can't we learn from our leader? Ka gani ko? Amma mun ajiye muna yi, in barna ya zo ciki kuma sai mu kasa ya za mu yi mu jawo mabiya ku fita ciki. Yau in ka je Senegal, in za a yi maulidin Sheikh Ibrahim, da yama kowa, wallahi ba bugun kalangu cikin maulidin Sheikh Ibrahim. Amma gane wani maulidayya ne a ba yi ba aje kalangu ba. Ba Ba ga leadership ya zama abin damuwa ba. Kuke ce leader mu ne Sheikh Ibrahim. Why can't we learn from what he's doing? Sai sa mukaddamicin nan is very, very important.
Na'am.
Kaga yanzu za mu duba wasu cikin shehannin Ghana. Su sun yi ƙoƙari kaman sun hana kidi cikin maulidi. Ba don komi ba, don su kawo sanity. Domin me? Idan aka soma kidi, sai ka ga mata sun fito suna rawa inda maza ke zaune. Kuma matan mutane ne yawancinsu. Namiji kuma na da idanun kallon mace, mace rawanta duka sai dai ta gwada bayanta. Ke ma ba ka iya ka ce ka rufe idonka ka kafa wato kanka kasa, dole sai ka duba.
Ka duba.
Ka san duban nan kuma haramun ne ko, Mr. Fuad? To, yanda al'amari ke tafiya kenan. Wannan ababe duka na shigo ciki, amma mukaddamai, you have to stop it. Ka ce shehunka bai yaka ba. Sai sa in ka ji barnan da ke shigo Tijjaniya, wai kaza, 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 mukaddamancin nan ya yi weak. Yawanci, wato yawanci jahilan su ne leaders yanzu. They are not doing that effort to promote Sharia cikin Tijjaniya. They are not doing that effort to bring Sunna cikin Tijjaniya.
Kibla FM. Kibla
Sai sa muke da wannan problem.
Wato, ai, Sheikh Abdullah Shaban, wannan opening submission remarks ɗinka ya yi very revealing, kuma in mutum in ya kwantar da hankalin shi ya ji magananka da kyau, to ya sinti manya-manyan karatu cikin maganganunka. Ya shiga kuma tunane, Tunanen da zai sa ka gani kana magana kuma kana misali.
Ba shakka.
Giftinka kenan. Cikin magananka kuma kana misali at the same time. Shi yasa wanda bai gane maganan ba ya fahimce misalinka. Ka nuna cewa kaman Sheikh Alhaji Ibrahim Niass, ka ce shi ne shugaban faida.
Haka nan ne.
Ta kaka za a yi wasu abubuwa cikin faida, misali daga Ghana, sai ka je kuma daga Senegal, inda shi Sheikh Ibrahim Niass ya fito, cikin wato garin shi ba yin wannan abubuwan nan.
Na'am.
Sai kana tambayan leadership wa ake bi? In dai an ce shehu shi ne leader nan, ya kamata abin da ake yin yana, wato yana gwada, ana kwaikwayo ne da abin da ya yi. In aka kirkiro wani abu daban.
Yawwa, da abin da yake yi, daidai, daidai, daidai. Haka nan ne.
To wurin nan, wurin nan ka yi babban magana, domin ka ce sha'anin kidi-kidi a zo ana girgiza baya da sauransu. Ka ce kai ka je Senegal, maulidin da ake yin a cikin wato garin Sheikh Ibrahim Niass, ka ce wannan abubuwan ba a yi wurin nan, amma Ghana ana yi. Wannan maganan ka na haka nan ne. Haka nan ne, sai dai wanda yake mai shi bai duba sha'ani ba, amma na yi. Ka yi batun lack of proper training. Ka ce mukaddamai wanda suke ja yara suke tura su daji, ka ce lack of proper training, ba su samun training da kyau. Wani lokacin, Sheikh, tambayan da zai maka, yana iya yiwuwa shehu mai shi ya ba shi good training, amma mai shi da kanshi daga baya ya je kirkiro na abu ya zo ya saka cikin sha'anin nan. Yana yiwuwa haka nan, ko dai a in mai shi ya je bata yana wasu abubuwan da yake yana cin karo da shari'a cikin Tijaniya, sha ce shehun shi ne ya gwada mishi hakan nan. Ina so ka ba mu karatu wannan ɓangaren na mu gane. Bismillah, Sheikh.
To, alhamdulillah, Mr. Fuad. Ka gani, ba yanda za a yi mutum ya zo ya kama abu yana yi, wato ba nuna mai yadda ake yin abin ba.
Sai sa in za ka yi lura, yawancinmu waɗanda ba 'yan Tijjaniya ba suna talk against Tijjaniya kaman wani addini ne in mutum zai yi sai an bashi. Yawancin maganganun da suke faɗi kenan.
Gaskiya ne, ni ma na taba ji.
Amma ba su fahimta ba, ba ce ma mutum kaman wato zo ka doki abu gaba ɗaya ba gwada mai yadda ake yi ba. Dole shi an gwada mai. Musulunci da kanshi mutum zai shiga, dole shi an sa shi. Sai dai ba kowa shi da kashe ta da hannu ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya zama musulmi. Amma dai yana zaune ce ina son zo zama wato musulmi, dole sai ya kawo kanshi wurin Imam, ya zo ya ce na zo zan musulunta. Imamu ya ce mai tada hannu a baka kalmatu shahada da.
Kibla FM, Kibla FM.
Haka ne.
To sai sa cikin Tijaniyan nan, kamin a ce wai mutum zai zo a ba shi tarika Tijaniya, to sai an gwada mai sharuta, an gwada mai Tijaniya bai so kaza, Tijaniya bai so kaza, Tijaniya bai so kaza. Wa'anda su ne sharutotin. Kuma ka ɗau alkawali kaman tsakaninka ne da Allah, ba tsakanin kai da shehun ba. In za ka shiga kenan.
Za ka shiga.
Abin da ake gaya ma kenan, tankan za ka zo ka yi ma Allah aiki ne, ba shehun da zai mika maka ba shi za ka yi ma aiki ba, a'a. Alkawali ne tsakaninka da Allah, za ka nemi gafara har ranar mutuwanka, ka yi salati ka ba annabi har ranar mutuwanka, ka ta la ilaha illallah har ranar mutuwanka. Alkawalin kenan, haza bainak wa baina rabbak, wannan tsakaninka ne da Ubangijinka. Shi shehunka na yana shaida dai ne. Wani shaida shehunka zai yi? Ya gwada maka kaman in ka ɗauki wuridin baka shan giya, baka shan sigari, baka shan taban wiwi, kuma ba za ka bar salloli biyar ba. Sharutan dai ya yawa, ya kai 20 da wani abu sharuta kamin ka shiga tarika Tijaniya. Kaga da yawa waɗanda sharutan da yaro, wato yaran da za su zo su bi mukaddami, to ya kamata ya bar su yi karatu wannan duka, ya koya musu wannan duka kamin su gane su kama wuridin.
Na'am. A duba maikin Sheikh, maikin nan maganan shi ya seize, ba mu ji maganan shi. Eh, wai ya kamata gwada maka duka gabanin ka kama wurdi.
Wato abin da bai dace ba, almajirai ba za su iya su gane ba. Kuma almajiran nan in sun bace, sun je suna aikata wani abin da bai da kyau, to ai dama shehun nan shi ya mai da kanshi kamar wato ya kare. To in ba mai kula da shari'a ba, sai ka sa kaga kamar yaran kuma sai su bace.
Su bace.
Abin da ke gudana kenan, Mr. Fuad.
Kaga wanga babban magana ne. Kuna sauraron mu on Cable FM daga Ghana, kuma Affiliate Network Soyayya FM. Wato bawan Allah Sheikh Abdullah Shaban yana faffasa kwai, magaganu ne, manya-manyan karatu ne. Sheikh, kai wani magana da zun kana kace mukaddami shi ke sa mutum cikin Tijaniya, wurin shi zaka zo ya sa ka ciki, sa'an nan kuma ya gwada maka yadda ake yin, ka fahimce ka gane. Amma sai ka kuma wani magana kace zamanin ga wanda kuka saurara mu, Sheikh ya samu wani matsalar network shi ne, amma ina brief moment za ku ji ya sake shigowa. Shi yasa akwai tambayan da zan mika mishi. Yanzu za mu shiga cikin maganar da kyau, za mu shiga cikin maganar nan da kyau, domin daga Ghana ya yi wani su misalai daga Ghana, manya-manyan misalai ya yi.
Kuma wannan bawan Allah ido shi na da ƙarfi, kuma yana magana ne direct, bai shiga na iboyi nan. Yana ko ba ka ra'ayi da shi ba dai, ka san kamar yana da bold. Domin Qibla FM, idon ka bai da ƙarfi, ba kai niyya ka yi magana straight ba, ka zo kana tuntube, kana sa kanka kunya. Ba sai ka yi ra'ayi maganan shi duka haka nan ba ne. Amma ya ce wai yana zuwa wurin Sheikh Ibrahim Niass, maulidin Shehu daga Senegal. Wai wannan wurin nan bai je ganka an zo ana girgiza duwawu da sauransu, ana bubbuga kalangun nan bum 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 bum. Wai bai ga wannan abubuwan na wurin nan. Amma wai ka zo Ghana, ka zo ka gana yi. She ke cewa kama tun da Shehu Ibrahim Niass shi ne shugaban faidan nan, me zai hana a yi kwakwayo da shi? Tambaya yake yi fa. Wai me zai hana a yi kwakwayo da shi? Ta wannan tambayan shi tambaya ne mai kyau. Domin wa cikin Tijaniya ya kamata ka girmama shugabanka. Ya kamata ka girmama shugabanka. Shi sa mukaddamin nan ya ce wai dole ne ka yi kwakwayo da Sheikh Ibrahim Niass inda kai dan faida ne na gaske. Wai dan ya kamata ka yi koyi da sunan shi Sheikh Ibrahim Niass. Amma ka sake Sheikh Ibrahim Niass, ka je kana yin wani abin da yake yana kawo dauda dauda cikin Tijaniya, wai za ka jawo ma Shehu bakin jini ne da zagi. Ko za ka jawo ma Shehu bakin jini ne da zagi. Yasa wa ba zai yarda ba. Tambayar da nake maka dazun, Sheikh Abdullah, shine Ka gani yanda ka kwatanta mukaddami cikin Tijaniya, wani person ne, wani mutum ne da yake yana command the respect, ana girmama shi domin yana da influence ta wato a bisa kan yaran shi, almajiran shi.
Na'am.
Shi yasa ya in ya bi daji, in ido shi bai da ƙarfi, yaran duka kuma sun bi daji. To sai ka ce kaman in mutum in ya zo ya gane kaman jiya ya yi wani abu da bai dace ba, sai yau ya zo ya ce kaman kai, abin nan da aka yi jiya nan bai da kyau, a gyara, sai a fara masa ma mai shi, a ce mai shi munafiki ne, jiya me yasa ka yi, yau ka zo kana juya baya. To irin wani abu hakan ga ya cause ma wasu masu son suna da kuma crowd matsala, ya musu wuya su ya su U-turn su gyara sahunsu inda suna kan bata. Me ka gani? Ni fahimta na kenan. Na'am. Ina ce Sheikh yana samun wani matsala wannan. Sheikh, ina ce ka ji ni. Fahimta nan nan, amma right or wrong, yanda na fahimci abin nan, kaman inda mutu ya zamana kana son crowd. Inda mutu ya zamana kana son crowd, kana son mutane, in aka zo ana maka irin wannan zargi, ya bari da yawa malumman da yake sun yi wani abin da bai dace ba jiya, ba su yi bold su zo su ce kamar sun yi mistake. Haka ni ke kallo abin nan.
Ba su haka nan da bold. Abin nan kamin ka condemn abu, kamin ka condemn abu, ka make sure kamar ke da kanka ba ka aikata. Ka gani ko? Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Ka gani, bai yiwa mutum ya zo kana horon mutane kan nagarta ko a yi wani abu, sai kana manta da kanka. Ka gani, jiya kana aikata abin, ka support abin, ka ce a yi abin nan daidai ne, ana yi kana jin daɗi.
Na'am.
Wannan lokaci ba haramun ba ko lokacin baka da ilimi.
Na'am, na'am.
Sai ka komo gobe ka zo ka ce kama a'a, jiya abin da muke yin nan bai da kyau. Ya kake tunani followers ka za su yi? Ya kake tunani?
Na'am.
It means you, I mean, the followers ka nan ba za su gane kanka ba a leader. Ciwon mu kenan, abin da ke gudana cikin Tijaniya kenan. A wani leadership is not poor. Mukaddami bai yi almajirai sun koyi da shi ba. To, ya za ya samu abin ya daidai?
Akwai good point wurin nan, domin wani na nan.
Almajiri ya ga malam na yi.
Gaskiya ne.
Wai ya narke cikin sha'anin Allah.
Malam na yi, shi ma yana gani. A almajiri duka shi ma abin da malami ke yi shi yake kwafe.
Na'am. Na'am.
Yasa ba mamaki wanda ka gan shi yau yana cikin lalata, wai ya yi fana, ya mene menene, in ka bi shi sannu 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 sannu, aka shehun shi yake.
Wurin shehun shi ya koya wannan abin.
Wurin shi ya koya, in ba wurin shi ba, wurin wa zai koya?
Sheikh Abdullah Shaban, kaga akwai wani bayin Allah na nan, in ba shehun shi ya yi abu ba, yana mishi wuya ya ji shi wani ya yi aiki da shi. Shehun shi ya yi.
Da kyau kuwa.
Yana mishi wuya, bi ma'ana in dai shehun shi ya yi wani abu, bi ma'ana in dai shehun shi ya yi wani abu da yake ya kauce da shari'a, in wani ya yi magana ba bai ji, sai shehun shi nan shi kuma ya reform kanshi, ya sake wanka, ya bar wannan abin, sa'an nan zai aiki da shi. In ba ka bai yi. Bai yi. To nan ka gan akwai matsala.
Mr. Fuad, ka gani ko?
Na'am.
Ka san me ke kawo wannan kuma? Almajiri na bin mutum wai mukaddaminsa kenan. Iyakacin shi ya zauna su yi wuridi su kare.
Na'am.
Amma ba su karatu. Kaji na ce wallahi cikin tarika Tijaniya, in an ce wai youth masu karatu, wallahi ba su yawa ba.
Kama how many percent ne inda aka ba da ciki out of 100?
Ina gaya maka da ce ma youth in tarika Tijaniya yawanci da yawa ba karatu.
Subhanallah.
That is our problem, lack of education. Mutum bai kai ko ina ba ya sa babba agbada, wai shi ma shehu ne. In ka buge shi ka ajiye, zauna, menene shari'a ya ce kaza ko kaza, ka bai sani ba. Ka gani, sai sa muna da wannan problem, kuma mun zo mu kawo wannan topic, lack of education in tarika Tijaniya.
Yana cin tuwo a kwarya.
Wallahi, wallahi, da yawa na ce maka our youth. To yau gaya maka, youth, yaran maza suna da kaman yes, one. Kaga in mai shi ya rabu da makaranta ya fara zuwa SS, to ka san shi da karatu.
Na'am.
Sai sa mutum bai yi ba, bai yi karatu ba, balle ya je Allah ya ce, Allah ya faɗi, shi da kanshi ya karanta hadisin manzon Allah, shi da kanshi ya karanta, ya fahimci abin da aka ce. To bai yi ba, ya zai yi ko da shehun ya karkace ya gane?
Na'am. Na'am. Sheikh Abdullah, ga wani tambaya nan. Kaga wannan kide-kiden da ake yi na, wato wasu sun ce wai wai suka bar kide-kiden nan, matasa da yawa sun bar zuwa wato filin maulidi, ba su fitowa.
Na'am. Yes.
Shi yasa ana kide-kiden nan ne a keep su, a getting su involved. In aka bar kide-kiden nan da girgizawan, sun gudu. Me za ka gaya ma wannan mutane?
A to, ai dama cikin komai akwai waɗanda ba na ƙwarai ba.
Haka ne.
Eh, cikin komai akwai haka. In yanda al'amari ya kasance, tarika Tijaniya da kanshi ai ba kidi ne da rawa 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 ba ai.
Na'am.
Shi na gaya ma kaman kidi da rawa ya shigo ne. Abin da yake tarika Tijaniya shine istighfari, salati ga annabi da la ilaha illallah. Ka yi sallar lasar, ka yi istighfari 100, ka yi salati 100, ka yi la ilaha illallah 100.
Na'am.
Ka yi sallar maghrib, ka zauna da jama'a ku yi wazifa. Kaga wurin duka ba zancen kalangu, ba zancen hawa. Asuba kai kaɗai ne kuma ka zauna ka yi istighfari 100, salati ga annabi 100, la ilaha illallah 100.
Iyakacin wuridin tarika Tijaniya kenan. Abinda ka gana yi rawa da menene ba shi cikin Tijaniya, haka na gaya maka. Sai sa in an ce wai in an bari sun gudu ne, to wanda ya faɗi haka su bari yufin su gudu, sai mu ga ina za su bi.
Yasa kara doki kalangun a kamo su ko?
Eh mana.
Amma wai anya, wai anya ne.
Don yau da kanshi ka je Kaula, Mr. Fuad, in dai ka je Senegal, ka ga da idonka. Ba a bugun kalangun don gaban Shehu Ibrahim ba buga ba. Waye isa ya zo da kidi?
Na'am, na'am. Gaskiya kaga an taba zuwa, wasu matasa sun taba zuwa daga Ghana sun je wato Senegal su je maulidin nan. In za su suna kai wani abu na su suna bugawa kan ba su kai kalangun. Amma suka zo Ghana sai su doki kalangun su su fara bubbugawa. Wannan maganan kanga kaman na lura. To in dai ba su anya wurin nan, me yasa? Na'am.
In ji sai ba wani kan ka duba ka ga kama ma
Wai mai nana ta
sai sa ina mai yawan koyi da sunnonin manzon Allah.
Wai ka duba shi mai ji Shehu Ibrahim, wai ka duba shi menene? A nana ta wuri.
Wai in ka duba shi, wai in ka duba shi ka ga Annabi Muhammad cikin sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bi ma'ana yana mai yawan koyi da sunnoni na Annabi Muhammad kenan.
Na'am, haka nan ne.
To in musulmi kana nan baka koyi da sunnonin Annabi, ai ko ka fita hanya.
Na'am. Na'am. To wurin kalangu da wurin kidin nan gaskiya wasu da yawa maluma wasu na using shi ne su ja crowd. Amma ji Sheikh Shaban, Abdullah Shaban ya ce wai a'a a'a, kai dai ka yi karatunka, ka yi wazinka fi da kidi kidin nan ya so in suka gudu na a duba ina za su. A duba ina za su. Bi ma'ana wasu ba su da any other choice sai dai wurin Allah. Sai sa shi ya magance wannan.
Ba shakka.
Eh, ya magance wannan. Kuma kaga wayanda suka ce wai sun doki kalangu suna jan crowdin nan. Kaga inda suka ce wannan anya kuma suke ja da shi. Shi manzo Allah shi ma ya ja crowd da kalangu. Kaga tambaya na wurin nan.
To abin kenan.
Eh, tambaya na ya kamata a answer wannan question.
Ka gani.
Inda bai ja crowd ba, don ya ja crowd sosai amma bai ja da kalangun ba. Shi yasa wai kada kuma Sheikh Ibrahim Niasse da yake ja crowd West Africa da duniya, yake ja crowd yake kai su daga Senegal da in ji Sheikh Abdullah Shaban wai ba da kalangu ya ja su ba, wai ba da kalangu Sheikh Ibrahim Niasse ya ja crowd shi ba. To ya kai kuma za ka zamo almajirin shehu ka ce kai da kalangu za ka yi?
Sheikh Ibrahim bai da kalangu, Allah ne kalangunsa, sai sa yana kira ne ga Allah. Allah kullum yake kira a zo a yadda da Allah. Sai sa Sheikh Ahmed ya yi wani baiti wurin yabon Sheikh Ibrahim. Wai indaka ilmu lam yakun fi dafatiri da auta ila tauhidi, sai ce lil haqqi tursidu. Wai Sheikh Ibrahim kana da ilimin da ba shi cikin takaddu. Wai wannan ilimin kan nan kana kira ne zuwa ga kadaita Allah, zuwa ga tauhidi. Mutum ya gane babu kowa sai Allah, babu wani mai iko sai Allah. Abinda Sheikh Ibrahim ya zo na kira kenan.
Na'am. Eh, mun ji wato ɓangaren Sheikh ya yi quiet. Eh, ya duba networking shi nan a magance matsalar nan. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Eh, ɓangaren shi ya je ya mute, ya je ya freeze, zai magance wannan matsalar nan. Sannan ya zo mu ci gaba da tattaunawa. Gaisa wanda kuke tare da mu a ku bear with us. Sa'an nan kuma in kana da wani magana ɗaya biyu ne za ka kai kira yanzu nan. Eh, ka zo ka faɗi maganan nan. Eh, domin muna da dama mu doki kira kusan ɗaya ko biyu a cikin wannan shiri. Sheikh Abdullah Shaban da na marigaye wato Sheikh Ahmed Shaban, Allah ya mishi rahma.
Ya ce wai in dai kana yi wasu abubuwan da yake yana cin karo da shari'a da karantarwan ma'aiki, da kuma shi ne wato wanda Sheikh Ibrahim Niasse ya yi amfani da su, karantarwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wai ka je Senegal ka duba yanda Shehu ke maulidin shi daban ne, misali, in ka zo Ghana kuma daban. To Senegal ya ce wai ba su yadda. To yanzu Ghana nan su wa suka ba da dama ke yi? Leaders ne ko dai yaran nan ne? Tambaya na wurin nan. Kila akwai hujjojin da ke gwada kaman abin babu wani matsala yi, shi yasa leaders nan suka ƙyale ake yi. Kila babu wannan evidence maybe. Shi yasa ina son Sheikh Abdullah Shaban ya shiga wannan wurin ne gaya muna. Shin Ghana nan leaders da suke zaune ake yi wannan, duk wanda aka yi gaban shi, me yake expect me shi ya yi? Me yake expect me shi ya yi? Shi yasa muna nan tare da ku on Kibla FM, za mu sake dawowa da shi ya so ya zo mu ci gaba da tattaunawar mu. Shi yasa ku stay tuned, ku stay right here. Akwai wani kira ɗayan da ya zo, mun doki kiran, ya drop, ya yanke. Wannan sa Sheikh Shaban, Abdullah Shaban, gashi ya rejoin mu, yana nan tare da mu live on Kibla FM, daga kuma Ghana kuma wato affiliate network Soyayya FM. Yana nan kuma yana fasa kwai, yana bayani, yana karatu. Sheikh, yanzu kaga yanda ka yi maganan nan, da yawa mutane sai sun fara tunani kamar shin kana nufin cewa kamar Ghana leadership na Tijaniyan an yi bacci ne, ko dai rauni ne, ko dai ana tsoro ne? Me yasa ba tashiwa a yi kamar yadda ka ce ana yi daga Senegal nan? Ko dai a ba su gani ne, ba ku kai musu karan ne? Menene abin? Kai muna magana, mutane na tambayan wannan abin. Wai inda maganan kan nan haka nan ne, da leaders nan duka daga Ghana, wanda an ji su ma suna faɗi irin maganan kan ga. Shi yasa tunda ana yi ba su buga gongo ba, wai ka duba maganan kan nan, kila ba ka samu hujjoji ba ne. Me za ka ga muna, Sheikh Abdullah? Na'am.
To, game da shehannai waɗanda suke cikin Ghana, wato certain things da ke gudana cikin Tijjaniya, akwai wasu sun iya sun control, wasu kuma ba su iya sun control ba.
Na'am.
Kaga Mr. Fuad, ina zancancin na ce wai batun kidi bai zo cikin tarika Tijjaniya ba.
Na'am.
Wato abinda yake ciki ne mu gane kaman in muna zancen Tijjaniya, kada mu zo da batun sha'anin kidi, domin za mu yi mutane wani wa'azi ba mu karawa kamar kidi na ciki. Mutane ke kawowa, mu kawo mu sa batun zancen kidi wannan cikin wasanmu na maulidinmu. Misali makaranta, mu da yara muna bugun kalangu, mu da yara wurare daban-daban dai muna kawo zancen kalangu. Amma Tijaniya in general, na ce ma ba kalangu cikin Tijaniya. Sai sa, amma in za mu komo kan batun shehannai waɗanda suka control abin, Wallahi mutum na gane ya san maulidin da zaka je ba kidi cikin wannan maulidi.
Na'am.
Ban son ambata sunan naki. I'm not here to mention names.
Na'am. Amma Muna jinka da kyau.
Kana ji na ko, Mr.
Muna jinka.
Da yawa sun iya sun control wannan. Wasu kuma ba su iya sun control ba.
Da wanda ba sai sun control ba, sun bar wani legacy ne bayan da yake ya yi wuya control ne, ko dai anya a yi aiki kan wannan.
Oh yes, of course, da yawansu sun inherit from their fathers. Ka gani ko?
Na'am.
Aha, sai sa ba za su iya su bari ba.
Me yasa an ka ce ba za su ba su gane kaman bai dace ba cikin Tijaniyan nan dai ne, ko dai a suna tsoron crowd nan ne, kaman sun lose support? Wanne ne ya fi convincing?
Networking
Na'am. Na ce Sheikh Abdullah,
Na'am.
Menene matsalan wannan leaders da yake sun ci gaba suna yi? Suna tsoro sun lose supporting mabiyansu ne, ko dai a'a, ba su dai gane karatun kaman bai dace ba ne?
Well, Mr. Fuad, abin da yake ciki ne, mun ce kaman maybe sun yi tunani kaman ko dai ba su samun followers, amma wannan bai ya gane niyyansu. Amma wannan da kansa shaidai su in ka tambaye su, su ya su ma bayani kamar a maybe mu dai muna so mu entertain followers mu. To in kuwa kana so ka entertain followers ka, sai ka yi ƙoƙari ko da ma makaɗa na nan wurin suna bugun kalangu, to kamar shi kamar ka avoid abin da zai kawo haramu cikin wannan kidi.
Wani na wani
tambaya. Shine ka prevent matan daga shigowa fage.
Na'am. Akwai wani da ke tambaya.
Ka tura su nisa suna zaune wurin nan.
Ka separate mata da maza. Na'am.
Yes, ka separate mata da maza, kar ka bar mata su kusa inda maza suke, balle ma wani ya tashi cikin su yayi rawa.
Na'am.
To lokacin nan ko da ana bugun kalangu, jin daɗin zikirin da kake yi, kana zaune kana rawa ne, to wannan ba ka fada cikin haramun ba. Amma ka zo ka fada cikin haramun, ka sake mace ta zo ta saya tsakani tana rawa, kowa idanun kowa na kanta. A'a, wannan dai shari'a an share wannan duka. Kowane malami na gaskiya ya san wannan shari'a ya hana.
Na'am. Kaga wato wannan abin wani abu ne da yake kana bayani kuma ana rubutowa. Wani kira ya zo yanzu nan kuma mun doke shi ya yanke. A yi haƙuri, wanda kake da tambaya, mun buɗe phone lines na mun doki tambaya kira ɗaya ko biyu. In dai ka ji wani bakin Sheikh Abdullah Shaban, kana son ka yi tambayan, kaka bi kaina ka ce in tambaye shi kaza. Kai ka zo ka kada da shi, shi ya fahimci abin. In ka kuma ka fahimce, mu ji abin da zai faɗi. Ba ni na ce ba, shi ya faɗi. Shi yasa kar ka zo ka ce wai ni in tambaye shi kaza. A'a, Qibla FM ba a yi haka nan. Inda abin tambaya ya zo mini, ya appear mini, to ni za a yi mishi wannan tambaya. Amma kai tambayan ya zo ma kai, to kai za ka zo ka mishi wannan tambayan nan. Ba za ka labe ka ce wani in tambaye shi, ai wani ya taba yin kaza, wani ya ce kaza. Ka yi kira Qibla FM yanzu nan. Tsara muna kusan minti kamar 15 minutes or so. Ya so ka zo Sheikh Abdullah Shaban ya duba muna cikin shanin nan, ya muna bayani. Domin kaga wasu na turowa wai ai shehu kaza, ai ana buga kalangurin maulidin shi. Ai shehu kaza ana buga kalangurin maulidin shi. To kaga wannan tambayoyin nan, ba kai zaka, wanda kake tambayan, kai zaka kira Qibla FM ka zo ka yi tambayan nan. Ba ni zaka je ka ce mini in kawo In je in kirkiro suna wani shehu in saka ciki.
Yes, of course.
Kai zaka zo ka yi tambayan nan. Ya so a yi maka bayani based on wannan tambayan nan. Inda wani abu kuma da yake mu muka discover, to wannan abin nan sai mu zo mu ce ma Sheikh Abdullah Shaban kamar mun discover wani abu kaza kaza kaza, duba cikin kai muna bayani. Yanda ake yi kenan. Amma irin wannan wato underground push tambayoyin nan bai work nan Qibla FM, bai aiki. Sheikh, yanzu wani advice zaka ba wa'annan bayin Allah da suka allow ake yi wannan abin nan gabansu kuma suke okay with it? Wani advice zaka ba su? Wani shawara zaka ba su?
To, advice da
Na'am, bismillah.
Aha, advice da zan ba su ne, ka gani, mutum kana yin wani abu, ka yi abin da zai taka shari'a ba. Kaga ba ina haramta kidi ba ne.
Na'am.
Ban ce wai kidi haramun ba wo, na repeat, ban ce kidi haramun ba. Idan an ka taru za a yi maulidi, advice na ne, matanmu da muke zama da su, su yi nisa da mu su zauna. Kada mu ba wani mace anya ta yi rawa gabanmu inda mu maza muke zaune.
Komin kidi za a yi kidi ya hau, ya hau, ya hau, ya hau, hau ko taya, ka kai wasa ka allow mace ta zo ta tsaya cikin fili tana rawa. To ranan in ka yi haka, ka saba maganan da Allah ya faɗi.
Na'am.
Sai sa advice na kenan, maluman da ba za su iya, dole in su yi maulidi dole an kawo kalangu a buga musu don su kara jin daɗi. Advice na kenan. Ni ba na ce kiɗi haramun ba ne, domin na da almajirai yaran makaranta suna maulidi suna bugun kalangu.
Na'am. Amma ba abin da za a yi da kidin nan.
Yaran makaranta na rawa.
Na'am.
Aha, amma muna kiyaye shari'a, kar mu zo mu fada cikin shari'a.
Na'am. Na'am. Kuma in wani kuma na nan kila ya koya da wato almajiran shi ya bar sun shiga cikin wani hali, sai suna yin wasu abubuwan da bai dace ba, amma yana tsoro kaman sun gudu mishi in ya fito musu, you know, ya zai ce ku bari kaza, ku bari kaza, sun janye su gudu su bar shi kadai. Wani advice kuma zaka ba, wani anya zai bi ya magance irin wani abubuwan nan kuma ya maintain kuma wa'anda yake tsoro kamar sun gudu? Na'am.
Anyan duka ne ya educate. In bai buɗe musu makaranta ba, ya buɗe musu makaranta, ya koya musu ilimin furu'a su gane, ya yi ƙoƙari ya fahimtar da su ilimin hadisi su gane, ya yi ƙoƙari wato su gane abin da yake mafi muhimmanci cikin addini. To lokacin ko da ba su samu sun bi shi da rawa ba ko da kidi ba, sun san kama a gaskiya haka al'amari yake. Sai sa shehu mu bai yi ba.
Na'am, na'am. Ga wani kiran ga kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Assalamu alaikum. Number Nigeria. Salamu alaikum. Ba lokaci, Allah a mai da hankali, a mai da hankali. Salamu alaikum. To, mun drop wannan call nan. A yi ƙoƙari a pay attention domin kira ɗaya ne ko biyu za a ɗauka. Yasa kai da kake sauraron mu yanzu nan, kana da wani tambaya ko wani guntun karin bayani, za ka kira ka zo ka mika. Ko a ka yi ra'ayi da maganar Sheikh Abdullah Sha'ban da na Sheikh Ahmed Sha'ban, za ka zo ka endorse maganar shi, ko a'a ka zo ka masa mishi da wasu hujjoji, ya so ka ce janye. Amma zancen kidin nan ya tun ya declare, wai bai ce kidi haramu ba ne fawo. Kar ka biyo shi nan ka zo ka ce Sheikh ka kawo aya da hadisi inda aka ce kidi haramu ne. Shi wai bai ce haramu ba ne. Wai inda za a buga wurin maulidin na, a san yadda za a arrange shi yanda yake bai kawo a yi wani abu wanda zai ci karo da wato shari'a. Wai shi ne ya kamata. So da yawa ne aka zo da shi, aka yi amfani da shi, shi kawo ana wasu abubuwan da yake yana cin karo da wannan abin. Ya ce shi ne matsalan nan, shi ne. Yasa wani malami ya taba bayani, malamin na shi bayanin da ya yi, shi ya ce gaskiya, wai shi bai son kidi, amma ba haramun ba ne. Amma abin da ya sa bai son kidin nan, wai da ka soma kana buga kidin nan, wato shetanci ke biyowa. In ji wannan malami, shi kuma bayani shi kenan. Wai ba haramun ba ne. In dai kaya ka buga kidin nan baka wani abin da ke zai ci karo da wato karantarwa ma'aiki, wai ba matsala. Amma wai ya lura da ka soma buga kidin nan, bai jimawa ka soma wani abubuwan da yake shekara kaman kana bin ta agu-agu. Shi yasa shi bai son kidin nan. Ka gani? Amma kaga nan malamin bai ce haramun ba ne, amma yana gwada kaman yana da tempting da yake ya buɗe wasu anya ya shiga da ka wani wuri. Dalilin da shi ya bayar kenan. Ina tunawa da wannan malamin nan da abin da ya yi. Wani ya turo wani sako wai a buga ma Sheikh Abdullah Sha'ban. To wannan saƙon da ka turo ba za mu iya mu buga ba. Domin kaga zai wani abu na nan Sheikh yana buƙata Mai shin kana jin shi kai tsaye, domin akwai wani follow up ne sai ka yi mishi, ka gane? Amma in dai mai shi ya turo ce ku buga mishi, sai aka buga wannan abin bai da too productive. Shi sa wannan nan, Sheikh, ina ce mun reject wannan approach na, ba za mu buga ba. Kuma wani lokacin ana bugawa kuma cikin maganin mai shi ba ka san language da zai use ba, ka gane ko? Ba ka san language da mai shi zai use ba, ba ka san wani maganan da zai
In dai Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Mr. Fuad, ka bar mai shi ya gane in ya isa. Batun ilimi muke yi, ya fito da kansa ya zo ya yi magana. Ba yana aiko audio ba, ya zo ya gwada ilimi, hujjan abin da nake faɗi ba haka ba ne.
Na'am.
Ya zo da aya, ya zo da hadisi mana. Batun ilimi muke yi, ba batun baki-baki ba.
Ga wani bawan Allah mai suna Abbas, wato Salifu Shaban, ya ce wai may Allah protect you, Sheikh Abdullah Shaban. Ya rubuto wannan wato addu'a da fatan alkhairi. Sa'annan kuma ga wani kuma na ina sauraron mu yanzu nan, shi kuma Ibrahim, brother Ibrahim daga Kaduna, Nigeria, ya ce wai yana gode ma Allah da irin wa'inga malumman darika masu fada gaskiya. To Sheikh yana maka shi kuma fata alkhairi daga inda yake, daga Kaduna, Nigeria, da yake saurara. Kuma kaga ya yi magana ya ce wai masu fada gaskiya. Kagan gaskiya shine mutum abin da ka yarda da shi kana hurtawa, baka gudu, baka ja baya, baka duba kama in ka hurta za a yi maka bakar magana koko wasu ba su ra'ayi da kai. To lokacin kake gane wato sincerity mutum in yana magana, lokacin da yake magana shi nan bai da popular. Domin yanzu ga kagan ka zo ka ce wai a bar kide-kide nan wurin maulidin da zai ja a yi wasu abubuwan da yake bai dace ba. Wanga maganan ga baka samun support da yawa, domin da yawa na nan in ba kide-kide na wurin kuma ba su ji daɗi, ba su jin daɗi sai an yi kide-kiden an Ka gani?
Da kyau kuwa.
To inda kai kuma ka bi crowd nan ne da baka faɗi ba.
Mr. Fuad, Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Ka gani, abin da yake gaskiya faɗin shi na da wuya, kuma na repeat, kuma ban jin tsoron kowa, kuma ba ina magana kan ina gudun zuciyan wani ba ne, a'a, ba ina gudun zuciyan wani ba. In dai mutum ka san kamar a'a, akwai kidi cikin tarikar Tijaniya, Shehu Ibrahim ya support wai Tijaniya, kidi na cikin Tijaniya, to ka zo da wannan hujja. Baka da wannan hujja. Ban condemn kidi ba, ban ce kidi bai da kyau ba, an ya buga kidi cikin maulidi, amma a san yadda za a yi tsari cikin zama don a kiyaye abin da Allah ya ce mu kiyaye. Don Allah ya gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Suratul Nur. Cikin Suratul Nur Allah ya mana magana. Wannan magana nike son almajiri duka ya fito ya yi gaddama da ni kamar ba haka Allah ya faɗi ba. Hello, Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh, wato wani kuma ya turo wani video, wai mu yi haƙuri in aka gama wannan shiri mu gwada maka, ya so ka ba da shawara kai wannan bidiyon. Wai wasu mutane ne daga cikin Europe, ya ce wai suna maulidinsu, gaskiya ana girgiza baya sosai, wai matan na ana girgizawa, kuma za ka ga shehannan kuma an zauna wurin nan kuma ana kallo a za a yi buki ma ana zuzuba kuɗi.
Eh, shehannan.
Girgizawa. Ka gani, ke ta wai a gwada maka ya so ka ba shawara. Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Ka san kowa na ƙauna a ce shi mumini ne ko?
Gaskiya ne.
Taib. Ga Suratul Nuru aya 30 daidai. Allah na gaya ma Annabi Muhammad, wai kul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Allah na gaya mana, sadaqallahu alazim. Allah ya ce Annabi Muhammad gaya ma muminai, wai annabi ya gaya ma muminai, muminai duka yaghudduna min absarihim, su kiyaye idanunsu. Allah kenan, wai annabi ya gaya ma muminai su kiyaye idanunsu daga kallon ababen da ke haramu. Na kaje wannan zance. Yasa malami ya fita ya halarta mana kaman in ka duba mace na rawa, in ka duba kominta duka halali ne ko? Ya fito ya ce mana halali ne ko?
Wasu na daga Europe ba wasa ba ne, ana zuba euro nan ne, wayan suna girgiza baya ana zuba euro, nan kuma suna jin daɗi, wasu shane daga Europe, wasu suna jin daɗi ana
To Allah wai mumini ya kiyaye, muna dawa wallahi mu muminai ne, muna ƙauna a ce mun kasance cikin muminai. To da za a yi wannan magana, ba yi magana da musulmi ba, ai magana da mumini ne. Allah ya ce annabi gaya ma muminai, kullil mu'minina, Allah ya ce yaghudduna, aka Allah ya astaghfirullah, yaghuddu min absarihim, su rumshe idanunsu kan su protect abin ga idanunsu daga kallon abin da yake haramu. Haka ne ko? Yani annazaru ila al-ajnabiyya, duba zuwa ga mace wanda take manisanciya. Ka gani, duka shari'a ya condemn wannan. To inda zai zo ka duba abin da Allah ya haramta, an zo ana kidi, matan wani ko a'a budurwa ne shatab, ga ta saye, ga jiki, ga kaza, ga kyau, ta zo ta sai tana rawa, kai ma malami kana dubanta ka ce mini kaman halali ne? Matanka ne ko matanka ma ba za ka yadda ka bata hanya ta zo ta saya bainan jama'a tana rawa ba. Shari'a bai ba da hanya ba. In ka je Kaulaha yau, mata na zaune ne, ba ka ga macen da ke shigo cikin fili wai ma za ta zo ta yi wani buki ma sam. Wannan muke faɗi. Sai sa a zauna cikin maulidi a yi kidi, kowane kidi duka a yi, amma a yi tsari kar a ba mata anya su rawa cikin faje, domin duban su haramun ne, ba matanmu ba ne, matan 'yan wayenmu ne. Kuma ko da matanka ma akwai anya cikin daki ke da ita, ta yi rawa, ta yi rawa, ta yi rawa gabanka, halali ne. In tana so ma ta tube kayanta gabanka ka kai mijinta, halali ne. Aha, amma inda za a haramta ta zo inda ta saya wanda ba mijinta ba, a haramun ne, shari'a ya hana.
Ga fatan Alheri.
Gani ko? Kuma Allah ya ce wa yahfazu furujahum, su kiyaye farjojinsu. Ka gani, promotion zina kenan, idanu na promote zina. Domin kamin mutum ya je ya fada cikin zina, idanun shi ke kan shi je nemi mace, don ya ga sha'awanta, ya ga yadda take, sai ya je ya neme ta. Ka gani, da Allah ya wannan magana ya kare shi ce zalika azka. Allah ya ce shi wannan ya fi salkakawa. Dan kan in ba ka iya ka kiyaye wa'annan ba, kai malami kana na wurin, wai sunanka malami, kaga ana yin wannan rawa na tashin hankali, ba ka ana ba, baka cikin masu sarkakawa, baka ciki sam.
Ga danwa.
Sai sa Allah ce zalika azka, maganar Allah ne yo. Ba wai mun ce ciro maganan ba, je ka duba Suratul Nur aya 30 daidai. Allah ya ce zalika azka, Allah ya faɗi azka lahu. Ka gani? Sai sa Mr. Fuad, bari Kowa duka ya gane.
Sheikh Abdullah Shaban. Na'am.
A kara fahimta, kaman bayan da za a yi, kana son ka yi kidi, zauna kai da ‘yan wayenka ku buga kalangu, ku maza ku yi rawa, ya abin da za ku yi duka ku yi, amma ku kiyaye wani abin haramun da shari'a ya hana.
Amma kaga matsalan da ke cikin ne.
Shikenan, maganan duka duka kenan.
Sha'anin kuɗi ne, domin yanzu da kake maganan ga ta gefe na duba wani bidiyon da aka turo. Wato lokacin da aka zo ana buga kidin nan, matan nan suka zo suna girgizawa ta tsakiyar maulidin nan, lokacin ake kwasan kuɗi fa o, ake zuba dollars nan, ake zuba euros. Ka kuma ka ce a kiyaye. Sheikh, sun ce kamar kana son ka hana su zuwa da kudaden gida ne fa o. Dan sha'anin kuɗi ne, gashi ana zuba dollars.
Zuba kudade a zo a yi buki, ai ba wanda zai ya hana.
An ya aje kan shi wurinsu su ta zuba kuɗi wurin ai.
Eh, ka gani ba buga ana buga ana girgiza wannan
Muna ƙoƙarin promote sanity ne, sanity. Mu zo da sanity, mu yi aiki da maganan Allah, shi muke ƙoƙari. Wanda ya ji ya yi, tayyib. Wanda ya ce shi bai ji ba, a gobe kiyama Allah zai mai hisabi. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun.
Na'am. Adams Kibo daga Cameroon yana saulara, yana maka kuma fatan alkhairi. Adams Kibo daga Cameroon suna saulara wannan shiri kai tsaye daga wannan wurin nan. Sannan kuma wata bauyan Allah kuma da mijinta, wai Fatima and husband. Wai suna maka fata alkhairi, wai God bless you. Sheikh, suna maka fata alkhairi wannan bauyan Allah nan. Nasu nan ya fito daga United Kingdom, United Kingdom wurin ya fito, UK suka rubuta wannan. Sa'an nan kuma muka zo wato ta wurin sha'anin kuɗin nan, kaga akwai wannan saying kaman kuɗi shine the root of all evil.
Masha Allah.
Ka gani, in kuɗi na cikin abu, in dai ka samu kuɗi cikin abu, gaskiya in ba ka saya da kyau ba, ka bi kuɗin nan ka je ka bula wani wuri, wani daji, wani wurin da yake scary. Don ka duba, ka gan wurin da ka ce kamar a kiyaye nan, shi ya happen kuma kamar wurin na ke zuba kuɗin nan.
Haka ne.
Yanzu ka gan Sheikh Abdullah Shaban, kai mutane da yawa sun karanta maka kunut, sun ce kamar kana son ka hana su samun kuɗin su. Ka sha kunut, ka sha zikirori na dare, in dai ba ka janye wannan abin ba, ka janyewa.
Mr.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Ka gani ba fahimta ba ne. Idan aka fahimta, kaga Allah na bin, Allah mai gaskiya ne, kuma Allah na bin gaskiya ne.
Na'am.
Ka gani, abin da nake so mu kara fahimta ne, mutane da yawa na bukatan education. Na ce maka cikin tarika Tijaniya, da yawa ba su karatu. Ba ka ga wani ba, da ya kasa bai ya zo mini, gaba da bai iyawa. Sai ya jefo maka audio.
Na'am.
Tsoro kenan, bai iya ya zo ya saya da ni, bai iyawa. Domin ya zo batun ilimi za mu yi, don ba ina magana da son zuciya na ba ne.
Haka nan ne.
Aha, ka gani mun yi ƙoƙari mun bi ne, mun bi ƙwarai. Muka nemi karatun da kyau, kuma karatun mu ba wai mun bi sama sama ba ne, mun yi ne muka samu damar ilimin da kyau.
Masha Allah. Sai za kaman ka
Har wa yau muna cikin karantarwa, muna da almajirai kuma muna da makaranta.
Na'am.
Sai sa wallahi ba mu jin tsoron kowa. Sai sa nike magana hankali na kwance.
Na'am. Na'am.
Don na sa abin da nike faɗi ya dace da abin da Shehu Ibrahim ya yi. Ka gani ko? Sai sa muna zancen Tijaniya, sai mu zo da sunan Shehu Ibrahim. In mun shiga cikin addini da kanta da kanta, dole mun zo da sunan Shehu Ibrahim, don shi ya ce ma kamar bai da shugaba sai Annabi Muhammad. Wai Annabi Muhammad shi ne shugabana. To wanda Annabi ya zama shugaban gabansa, ya ce wai bai bi sunnonin Annabi Muhammad?
Bai yiwa.
Bai yiwa. Ka gani? Sai sa knowledge is power. Knowledge is power.
Eh, amma Malam Danti.
Ina maganan ga knowledge is power.
Malam Danti dai ya ce ka shirya, domin akwai wani zaman da ka da shi da za ku yi a while back, kun yi na farko, na biyu nan yana na yana warm up, kama ka shirya za a yi wannan zaman nan, domin ka tuna kun yi zama ka da shi kan shani hakika, inda kuka bubbuga, ka faɗi ya faɗi, ka kawo maganganu ya kawo maganganu, har muka kai wani lokacin da yake muka ce mun sake dawowa, to Allah bai ba mu dama ba.
A shirye nike, ka gama Malam Dan Anti, a shirye nike, insha Allah.
Eh, wannan zaman nan zai happen, zai happen kuma ya yi very educative. Ga wata bauyan Allah, tita wai kare a fada sunanta. Ta ce wai abin da kake faɗi wannan wai gaskiya ne, amma ita kuma tana irin wannan rawa-rawan nan tsakiya wurin kalangu kalangu maulidin nan. Maganan kan nan gaskiya ne. Wai even though tana yi, Tana kuma shakkan abin domin me ita matan aure ne. Shi yasa wai magananka na haka nan ne, tana shakka abin kamar ba ta feel good about it, amma tana yi. To in dai tana cikin yi yanzu ga, menene shawarar da zaka bata domin ta ce tana yi tana shakka? Na'am.
Ka gani, su ma matan da kansu ma Allah ya haramta musu kallon maza waɗanda ba mazansu ba.
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Mu maza Allah ya haramta mana kallon su matan da ba matanmu ba, haka su ma matan Allah ya haramta musu kallon mazan da ba mazansu ba. Mai Allah ya ce? Allah na gaya ma annabi wai wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna ko illa ma zahara minha, har zuwa ƙarshen aya. Allah wai annabi ya gaya ma mata muminai su ma su kiyaye idanunsu daga kallon mazan da ba mazansu ba, ababen da take haramun su matan kuma su kiyaye. Yau Fuad, in matanka ta ganni ta ce, "Eh malam, wallahi ka yi kyau," in dai da niyyar kirki ne fa. Amma in dai ba da niyyar kirki ba, ka san babban sabo ne don tana da miji.
Amma in dai ba ta da miji,
Sai sa mu komo mu duba maganganun da Allah ke mana, mu komo mu yi aiki da maganar Allah fa. Abin da ya sa muke ƙoƙari kenan mu duba mu kawo ababen da ke haifan da haramu, muna ƙoƙari mu share wannan. Aha, sai sa kowa duka ya fahimta. Ni ina maulidin yaran makaranta na, muna bugun kalangu, yara na rawa. Gaya ma kowa ni na bugun kalangu cikin.
Na'am. Muna ji. Oh, Shehu ya samu break a cikin network.
Kiyaye abin da zai zo da haramu. Sa na ce.
Na'am, abin da zai, na'am, in ka yi shi da tsari yanda ya kamata, wai kidi ba haram ba na ba, in dai ya abin da zai biyo bayan ya tutura ka dajin da shi ne matsalar da. In ji wani bawan Allah da ya rubuta kuma sako.
Kuma Mr. Fuad, Mr.
Na'am.
Fuad.
Na'am.
We should understand.
Muna ji.
Karan mu fahimta kaman kidin da kanta, in ana zancen Tijaniya, ba zo da Tijaniya da kidin ba, shi nake repeat. Ba zo da Tijaniya, Shehu Tijani bai zo da Tijaniyan wai na zo da Tijaniya ga kidi kuma na bin bayan Tijaniya. A'a, Sheikh Tijani bai zo da kidi ba, abin da zo da shi ne shine askaru ya kawo kawai. Bayan askaru bai zo da wani batun zancen kidi ba. Amma in an shigo da kidi don ana zikiri a yi rawa a ji daɗi ne, a yi shi ya yi kyau, kar a taka shari'a. Zancen kenan.
Na'am. Ga wani bawan Allah, wato Bala Isa, ya rubuto ya ce wai ya lura lokacin da ake raurawan nan, wai baka gan matan shehun da ke jagorancin zaman, manyan shanan, baka gan matansu su suna cikin mata masu rawan nan, suna ɓoye matansu, sai ka ga wasu mata daban su fito suna ta girgizawa. Shi kuma wa abin da yake ya lura kenan. Ban sani ba ko ka observe ka kuma wannan matsalar da check shi dai ya rubuto. Na'am.
Wannan dai ba observe ba.
Baka observe ba. Dan wanda shi ya ta yanzu wannan shanan da suke fitowa suke bar matan nan suke girgiza wannan, sai dai su kuma a fara ga matan su ciki. Amma ga su wannan bawa Allah, Malam Bala zai yi hushi sosai domin shi ma yana ya lura da wannan abin nan. Sa'an nan kuma ga kuma wani bawan Allah da ya rubuta maka fatan alkhairi, ya ce wai sunan shi Habib, wato Abdul Wahab, ya ce wai Sheikh Sha'aban Shaman is proud of you. Wai suna fariya da kai ƙwarai, yana maka kuma fatan alkhairi wannan bawan Allah na, yana mika maka Yana mika.
Alhamdulillah, amin, amin.
Sa'annan kuma wani kuma ya ce wai suna godiya ƙwarai, Ibo ko Ibno, shi kuma ya rubuta wai suna godiya da wannan karatun da kake ba mutane on Qibla FM da wanda suke saurara daga Soyayya FM daga wato Ghana kenan, Accra, da wanda suke saurara kuma daga garuka duniya da dama, local station kuma daga wato Cameroon, daga Niger su kuma suna sauraron ka kuma kai tsaye, suna saurara kan system Kibla FM da kuma local station su daga Niamey. Wannan bayin Allah nan, ku pardon Kibla FM, don sunan sunan yana cikin Faransanci, French ne, shi yasa, you know, going forward mun memorize wannan sunan da yanda ya kamata mu ba ku shout out. Sheikh, a cikin minti 5 da ya sauran ga, kaga akwai wa'anda yake su yi niyya kaman za su zo su kada da kai na ilimi, amma kaga yanzu suka fahimce, suka ji karatunka, shi yasa su kuma sun je su yi tankade maganganun da ka faɗi nan. Sun je su tankade maganganun da ka faɗi, su ciccire point by point, su san yadda za su respond to wasu maganganun da yake kaji. Amma ni dai ina da imani dai in suka fito kana nan a shirye wannan na san da suka fito ka kuma a shirye kake, domin sun nuna kaman wai kagan yanzu suka fahimce karatunka kuma suna tankadewa zaman nan, an yi zaman nan. Shehu da Anti kuma camp shi sun bari mun sani wai su sun jira, suna jiran ka tini, kai ne ka ta hakan ga hakan ga, tun da ka kuma ka ce kana nan prepared, to ka kuma ka shirya zaman nan zai happen within the next few days. Sheikh Abdullah Sha'ban da kuma Shehu da Anti za su gamu on Kibla FM su zo su ci gaba da wannan karatu.
Insha Allah, insha Allah, anytime ina nan. Wanda duka zai zo ya challenge abin da na faɗi, in dai mai shi ya fahimci magana na, in dai mai shi ya fahimci magana na, I'm ever ready for you.
Ga magana ta ƙarshe da zai maka, wani tambaya ta ƙarshe. Sheikh Abdullah Shaban, wannan tafiyan da kake yi ga na wato ƙoƙari ka share wasu abubuwan da ka ce a ganinka bai kamata ba, kuma yana jawo ma Sheikh Ibrahim Niasse bakin jini da bakar maganganu, ka ce wai za ka yi wannan aiki ka share domin a gyara. Wani mutane kuma da dama kuma su kuma abin na sa su hushi, Ba su jin daɗi wannan approaching nan.
Insha Allah.
Kakan samu wani wato fear, wani tsoro ko wani shakka kaman kai bari ka janye, kada zamana kaman ire-iren ku ba su da yawa, ka je kana yi kuma a zo a bar kai kawai kana cikin filin kana ta wahala. Kana samu wannan shakku da wannan temptation kaman ka back off? Na'am. Ina ce kaman Sheikh abin ya break, ya break. Tambayan da nake maka, kana samun instances da abin ke maka kaman bari ka janye ka bar wannan aikin da kake yin ga domin kaka lose followers, support, kar mutane su yi maka tawaye? Kana samu wannan kaka wannan tunani?
Na'am.
Na'am, Sheikh. Yanzu kaman ka sa abin kunni. Na ce ba, Ire-iren ku ba su da yawa.
Na'am.
To da dama mutane kuma ba su share irin wannan aikin da kake yin ga na cewa gyara kaza yi kazan, da wani gan kaman maganan bai musu daɗi. Ba su baka wani, ko kana samun wani impression kaman ka withdraw domin kar ka bata musu rai? Kana wannan tunani ko dai ya bi yake? Na'am. To ba ma jin Sheikh yana magana amma mun ji shiru. Ya samu wani matsala ne da su muna jin shi, amma yanzu ba ma ji maganan da yake yi. Na mishi tambaya, ina ce kun ga kaman ya struggle ya ji tambayan nan. Ba mu sani ba, akwai wani matsala ne na connection wanda ke hana shi a jin maganan nan. Shi sa shi ne da tambayan da zai mishi na ƙarshe, amma yana samun matsala bai ji wannan tambayan nan. Too bad, domin yanda yake magana da yake wangan.
To, alhamdulillah, alhamdulillah.
Bismillah.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
To.
Muna ji.
A'a, ba.
Na'am.
Ban taba samun wannan tunani kamar zan janye wurin faɗin gaskiya ba. A'a, sam, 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 sam.
Na'am.
Na'am.
Eh, wai bai taba samu ba. Kamar maganan ya kai ga Sheikh, amma ya delay ne briefly. Wai ba wani shakka, ba wani tsoron da yake yi na faɗin gaskiya, yana tsaye kan bakan shi, abin da ya faɗin duka wai ya yarda, ya yi imani da cewa yana fada gaskiya ne domin a gyara wasu sha'ani. Sheikh, kai muna magana ta ƙarshe na minti 1 zuwa ga masu sauraro.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Kana ji na, kana ji na, Mr. Fuad?
Muna jin ka, magana ta ƙarshe.
Mr. Fuad, kana ji na?
Muna jin da kyau, Sheikh.
Kana ji na?
Muna ji.
Kana ji na?
Muna jin ka.
Kana ji na, Mr. Fuad?
Na, muna jin ka, Sheikh.
Dina ji.
Masha Allah. Sheikh, kaman bai ji mu, ni kuwa ina jin shi. Ina jin ka, ina jin ka.
Hello, Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh, muna jin ka. Na'am. Technicians na ƙoƙari su magance.
Mr. Fuad.
Muna jin ka, Sheikh, muna jin ka.
Kana ji na ko?
Da kyau. Da kyau.
Aha. Na ji tambayoyinka duka.
To ba mu bayani.
Aha. Wani shakka ko rana guda bai taba zuwa mini ba. Domin abin da
Na, muna ji. Muna ji. It's obvious Sheikh na samu wani delay cikin wato connection shi. Shi yasa maganan yana mini, yana samani ni kuma ina magana ne. Na'am, bismillah. Ayi bayani. Ina ce the best thing sai dai mu shigo da shi back ya zo yi wannan magana ta ƙarshe na yi. Za mu shigo da shi back ya zo yi wannan magana. Na shi yasa wanda kuke sauraron mu on Qibla FM da masu kallo kuma, ku bear with us. Muna ƙoƙari cikin wani minti 1 Sheikh Shaban ya zo ya muna wannan remarks ta ƙarshe, ya so ya sallama da mutan duniya. Ya yi karatu, ya faffasa karatu, ya yi bayani, amma maybe wasu ba su ra'ayi da karatun shi. Ba wai maybe ba ne, definitely an samu waɗanda yake sun disagree da shi. Amma adalcin da ya ce yana nan ready kuma prepared, duk wanda abin ya shige mishi duhu ya warware ma mishi karatu, bai jan baya. Da wannan plus ne, bonus ne, yana da kyau hakan nan. Domin ba wanda za ka yi magana kawai ka kama anya ka gudu ba. To shi ne matsalan nan. Shi sa wannan bawan Allah, wato karatun da ya kamata ya yi duka ya yi, ya yi wannan karatun nan, amma matsala dai ne ya samu na networking shi yanzu da bai ba shi dama ya yi magana ta ƙarshen ba. Da kuma wannan magana kuma na so mu ji wannan maganan nan gaskiya, amma tun da networking ya shiga hanyar shi bai samu ya yi ba, sai dai mu yi haƙuri. The next time da zai join mu on Qibla FM ya zo ya shiga wannan ɓangaren nan, ya amsa kuma wannan tambayan nan. Tambaya ne mai kyau, kuma da na so ni kuma in ji bayanin da zai yi, domin wani lokaci dai in mutum kana yin wani abu ko kana faɗa abu, in ya zamana ire-irenka ba su da yawa, wani tsoro yakan kama ka kadan. Akwai suna nan tsoro ya kama su, amma wasu kuma tsoro bai kamun su. To shi nashi muke so da mu gane tsoro na kamun shi ko dai a'a, babu wani tsoro. Yana da wannan confidence nan ne. Da alama dai ba tsoro, ba tsoro jikin shi. Domin ba wai ya je yana wani jan ba, ya fito straight yake maganan nan. Kuma nan kuma Qibla FM, matsoraci baka kai magana nan, baka iyawa. Domin ka sha tambayoyi left and right, left and right. Shi yasa nan yana da wuya, yana da difficult. Shi yasa an kaga mutum ya yi bold, ya yi magana Qibla FM, ya ce a shirye yake ya ansa kowane irin tambaya, to ba alaman wani tsoro tare da mishi kenan. Sunana Fuad Umar, duk inda kuke sauraron mu, muna muku godiya da kuka join mu, kuka kasance tare da mu, kuka saurara wannan shiri, wasu kuma kuka yi kallo.
A website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu kan wannan site. In mutum ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka, za ku same su ku re-listen kan wannan site. Again, www.kiblafm.com. Ba da jimawa ba za mu sake dawowa da wannan bawan Allah ya zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu, sannan debate tsakanin shi da Shehu Danti kuma coming up soon on Kibla FM. Until then, na ku have a good day, good morning, good afternoon, good night. Salam.